أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى بإحسان إلى يوم الدين. يوم 26 ga watan shida, yau talata 26 ga watan shida, hijiran sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 25 yau. Jiya mun ci 20 da nawa ne?
Huɗu.
Ok, yau 25, yau talata 25 ga watan shida, hijiran sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan 12 miladiya haihuwar Nabi Isa 2025. Ci gaba da karatu mai littafin Hamziya. Muna fata abinda za mu karanta Allah ya datar da mu, kusakurai Allah ya yafe mana, halin ajizanci da halin koyo Allah ya taimake mu. A karatunmu na baya jiya mun kwana a ƙarshen shafi na 18, inda al-Imam al-Busairi yake cewa sami'tum bi kaidi abna'i Yaquba akhahum wa kulluhum sulaha'u. Yau kuma insha Allah za mu tashi kan shafi na 19. Allah ya mana dace. Al-Imam al-Busairi ya ci gaba da cewa Bismillahir rahmanir rahim. Hina alqahu fi ghayabati jubbi wa ramahu bil ifki wa huwa bara'u. A karatu na baya da yake cewa wa sami'tum, ku mutane annabi Isa nasara kenan, wa sami'tum, kun samu labari, bi kunji bi makri abna'i Yaquba akhahum, da irin makirci da ƴaƴayen annabi Yaquba suka yi ma dan uwansu shine Yusuf, wa kulluhum, alhalin dukkansu sulaha'un, mutanen kirki ne. To amma hasada ya zo ya gitta tsakaninsu. Yace hina, lokacin da alqawu suka jefa shi dan uwan nasu shi Annabi Yusuf fi ghayabati, cikin zurfin jubbi rijiya, wa ramahu, wannan kenan annabi Isa, Annabi Yusuf ya tsira daga wannan rijiyar din, suka sake ganin shi a rayuwa na gaba, wa ramahu, suka sake jifan shi bil ifkin, da ƙarya, wa huwa bara'u, alhalin yana kubutacce daga wannan ƙaryar da suka mishi. A baya can sun ce in yasriq faqad saraka akhul lahu min qabl. Bayan ya fita rijiya, Annabi Yusuf ya tafi, ya zamanto matsayin da Allah ya mishi a rayuwa a gaba, a gaban shi suka sake suka jefe shi da ƙarya na faɗin su a can in yasriq faqad saraka akhul lahu min qabl. To fata'asau, ku yi koyi, fata'asau, ku yi koyi biman maza, da wa'anda suka gabata, id zumiltum. Nan al-Imam Busiri yana lalashin su musulmi kenan. Fata'assau, ku yi koyi biman maza, da wa'anda suka gabata, id zulimtum, lokacin da aka zalunce ku. Fata'asi, kaga koyi, ay aza'un, lalashi ne linnafsi, fihi, cikin shi aza'un, akwai lalashi linnafsi ga rai. Ai wa'anda suka gabace ku an yi musu irin wannan abun din, wa'anda suka yi musu irin wannan abun din ba su ga ƙarke mai kyau ba. To kuma ku yi koyi. At-ta'assau ɗin nan, fata'assau ɗin nan bi ma'ana ku yi koyi. To sai ya sake koma kan su a nasara din, yake ce a turakum, yanzu kuna zaton ku ɗin nan wafaitum, kun cika alƙawali, hina khanu, lokacin da su suka saba, am turakun, ko kuma kuna zaton ku ahsantum, kun kyauta, id asa'u, lokacin da suka munana. Bi ma'ana idan kuka yi irin abin da suka yi, to yanzu na kuna tunanin kun yi abin da ya dace idan su sun ha'ince ku, ko kuma kun kyautata idan su sun munana muku. To kadda ku yadda ku yi irin aikin da su suka yi. Bal ka bar wannan maganar. Tamada, su sun ci gaba, tamadat, a halin su ta ci gaba, ala tajahulin, a bisa ƙagan makai jahilci, aba'un, iyayensu, taqaffat, tana bibiyan, a sai ka ce to al'abna'u, ƴaƴaye, taqaffat ithra atharahum, sun bi atharin su, bi ma'ana Gurabe na halayen da suka yi, su ma suna aikata irin abin da iyayen suka yi. Tauratu, littafin suna Taura, bayyanatu, ta bayyanar da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ka haɗa ka ce tauratuhum, littafin suna Taura, wal anajil, da littafin suna Injila, bayyanatu, ta bayyanar da haƙiƙanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a gare su akan ya kamata su yi imani da shi.
وهم شركاء
Wahum, amma su shurakawu sun yi tarayya da Yahud da Nasara, sun yi tarayya fi juhudihi, gurin musanta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
في جهود النبي.
In taqulu, in kuna cewa ma bayyanatu, littafinku at-Taura da Injila bata bayyanar da haƙiƙanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, fama azalat, sai ka ce to ashwa'un, a
أشواء. لا لا.
ashwa'un dundumi, fama zalat, bata gushe ba, biha, da duk irin wannan abin da ya zo a cikin littafanku, an uyunihim, daga idanuwansu. In taqulu, in kuka ce fama bayyana ma bayyanatu, littafinku na Taura da Injila bata bayyana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba akan manzon Allah ne wanda an muku wasilci ma an ba ku labarin shi, zo ku imani da shi, ku ce ba ku cikin littafin ku ba, to lallai yana kuwa da dundumi, fama zalat, bata gushe ba, biha, da duk wa'annan hujjoji da yake cikin littafin din, an uyunihim, daga idanuwansu. Aw taqulu, ko kuma kuna cewa qad bayyanatu, littafin littafan kun din at-Taura da Injila sun bayyana al'amara ne sallallahu alaihi wasallam. To if mali uznin, me ke kunnuwa ne samma'un ta zamanto kurma, amma ta quluhu, game da abin da bakunan ku take faɗa cewa lalle littafin ku ta bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ki imani da shi. Kai ka bar wannan magana. Arafuhu, sun san Annabi ta hanyar littafan nasu. Wa ankaruhu zulman, wa ankaruhu, su dai kawai sun yi inkarin shi ne, wa zulman, sannan kuma ai zalunci ne. A katamatu shahadatu shuhada'u, shaidan masu shaida, katamatu, ta ɓoye al'amarin sallallahu alaihi wasallama da yake cikin littafin su domin kar mabiyansu su yi imani da shi. Wai shin awa nurul ilahi, shin hasken Ubangiji Allah, tutfi'uhul afwahu, shin bakuna tana iya bitar da hasken Allah? Wa huwa alladhi bihi yustada'u, alhalin wannan hasken din, wa huwa shine wanda yustada'u, wa huwa alladhi yustada'u bihi, wanda shine wanda ake haskaka da shi, shine Alqur'ani kenan. Shin za a iya fitar da wannan hasken din da baki? Maganganun ku na baki na musanta Qur'ani zai zamanto kun fitar da hasken Alqur'ani? Ba zai yiwu ba. Awala yankiruna, wai shin to me yasa ba za su musanta man dahanatuhum, wannan da ta dandake su, biraha ha, da madandakanta, an amrihil haija'u, na al'amarin shi shine alhaija'un yaƙi. Shin ba za su yi musun hakan ɗin bai faru da su ba? Ai ya faru da su, wanda suke neman taimakon Allah ya ba su nasara akan masu yaƙansu albarkacin annabin ƙarshen zamani. Ai sun san wannan abubuwan da ya faru a baya. Wa kasahum, ya tufatar da su thawba sigari, tufafi na kaskanci. Wa kam, ai da yawa, dullat diman, aka zudda jinanansu, diman minhum, aka zudda jinansu, wa sinar dima'u, hakan nan da yawa kuma aka kare wa'ansu jinanan din gabarin zubarwa. Kaifa ya hadil ilahu, wai ta yaya ne ilahu Allah ya hadi zai shiryar da quluban minhu, zukatansu, wanda hashuha, abin da ya cika wannan zukatan nasu, albaghda'u, ita ce kiyayya, min habibihi, na masoyin shi Allah.
Kuma Allah ya shirya.
A nan muka zo ƙarshen wannan shafi na 19. Abin da muka karanta Allah ka riƙe mana, Allah ka ba mu nasara, Allah ka taimake mu. Alhamdulillah, kamar wasa an kawar.